على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، yan uwa, barkanmu da yau. Hudubanmu da yau tana bayani ne akan tsoratar da matasa game da afkama ƙungiyoyi waɗanda suke masu halakar da jama'a, waɗanda ba su akan aƙida, ba su akan tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su kan hanyar wato magabata. Ya ku bayan Allah, godiya ta tabbatar ma Allah wannan da dukkan masu godiya ta hanyar yare suna gode masa ga yarensa. Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana cewa a cikin Alkur'ani mai girma, ku ji tsoron wata rana wadda wannan ranar kowace rai za ta cimma abin da ta aikata na alkhairi an kawo shi halarci gaba ga Allah, shine yinin alkiyama. Kowace rai aikin da ta yi za ta cimma wannan aiki gaba ga Allah. Idan aikin alkhairi ne, za ta yi guri inda ma an ɗan ƙara mata yawancin rai don ta ɗora akan aikin alkhairi. Idan kuma sharri ne, wal iyazu billah, za ta yi gurin kuma inda an nisanta wannan rayuwa tsakankaninta da fage mai nisa, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake ba mu labari. Allah ya ce idan a cimma Allah a aikin da aka aikata, ko wace rayuwa idan ta aikata aiki na ƙwarai za ta yi gurin wannan aiki inda an kawo shi don a ƙara mata rayuwa ta ƙara tsawo. Idan ta yi aiki mugu, sai ta yi gurin inda ma an sa mata wata tazara mai nisa tsakankanin wannan aiki zuwa gare ta. Allah yana tsoratar da ku kansa da kansa, ku ji tsoron Allah, lalle Allah mai tausayi ne ga bayansa. A ƙarƙashin wannan aya, malam mai tafsir Ibn Kathir yana cewa lalle Allah ya lura da ayyukan bayi waɗanda za su yi ranar alkiyama kala biyu ne. Lalle akwai aiki na alkhairi, akwai aiki na sharri. Wanda duk ya yawaita aikin alkhairi, to lalle zai ji daɗin rayuwa ta ranar alkiyama. Wanda ya kuma aikin sharri zai yi gurin ma inda ma an nisanta wannan rayuwa tsakankani ne da shi da aikin nan a fage mai nisa. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas, malamai suna ce masa hibru hadhihi al-umma, yake cewa manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yana cewa ka shaidin ku akan wuce wuri cikin addini. Wuce wuri cikin addini, ku sani shine gulu, zurhawa, ka wuce karantarsuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa, sannan kuma haka kirkiro wani abu wanda mutanen da suka gabace ka ba su san wannan ba. Sai aka ce lallai abin da ya halakar da waɗanda suka gabace ku shine zurhawa da wuce wuri ga addini. Duk da hake dan kaihi ko dan zahi ko dan mi, babu kaihin da ya wuce ka tsaya da manzon Allah ya tsaya. Don haka in kuna shiga social media yanzu, bakin ciki zai yi maka yawa da yawa. Wani abu wanda zaka ji an fara magana ta yi, dole ka yi ƙoƙari ka kauce. In ba haka ba, to kai ma za ka yi tarayya cikin waɗanda suke da guluwi ga addini. Kuna labarin 'yan ƙur'aniyyun yanzu sun yawa sosai a cikin social media, ba su da wani aiki illa karantar da mutane Alƙur'ani. Alƙur'ani kawai suka ce abi, ba abin hadisai, ba abin duk wani littafi wanda ya rubutun bayanin Alƙur'ani ko tafsirinsa ko asbabun nuzul ko wani bayani wanda yake da alaƙa da shi Alƙur'anin da suka ce abi akan bakinsu. To wannan kun ga fahimta ta wadda duk wani magabaci mai albarka, duk daga salaf da khalaf, ba wanda ya hau wannan fahimta sai waɗannan 'yan Najeriya, kuma su ne ɗaiɗaikunsu, ana ilisa yawansu da ƙwarorinsu. Wannan huɗu ba tamu tana kira ne da babban murya, kowane mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya magabata suka rayu akan addini. Babu shakka Abdullahi dan Mas'udu shina cewa idan al'ummar duniya suka ga sun yi waɗansu gabata gane addini, to wannan al'umma sun halaka. Da duk lokacin da ka ganin kaihinka ya sa ka wuce mai addinin, ka wuce sahabbai, ka wuce magabata wanda suka da rayuwarsu akan addini. Jiya nake kallon wani yana zagin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shina cewa wai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanga da yake bayanin rubutun hadisai da bayanin rubutun littafai da fiqihu da luga da furu'a da komi na ilimi, wai saboda mi ma za a biyarsa? Saboda mi har yake faɗa mana kusa gare shi ɗalibin nashi tambaɗaɗɗe iri ne, ya ce Audu ka gani, wai shi Shehul Islam ɗin ga ko aure bai ba, an ce ya rayu gaba ɗaya yana ta rubutun addini gaba ɗaya, don haka ya zai rayu bai yi aure ba kuma a ce a bi shi? Yanzu irin ɗan Najeriya yana da baki ya ɓaci Shehul Islam Ibn Taimiyya?
Ɗan Najeriya kai da a cikin baka ma san matsayinka ba, eh, baka ma san inda Allah, baka ma san yanzu kai baka ma san inda hake ba yanzu, saboda cikin bala'i kake. Wannan bawan Allah da ya rayu gaba ɗaya yana wa addini kariya, da shi da Albani aka ce a duniyar ilimi ba a samu mutumin da yawa haraba yawa addini hidima irinsu a zamaninsu. Albani, Muhammad Nasiruddin Albani, da aka zo za a yi masa wankan gawa, sai da an haga ƙashinsa na zama ne da naman ƙashinsa na duwawunsa duk sun game wuri guda sun takura. Ɗansa shi Abdullahi shi ya masa wanka. Ya zo wajen mahaifiyarsu, mahaifiya ce, yana gaya mata cewa mama, menene an rashin lahiyar mahaifina? Na ga naman cinyarsa ya haɗu da ƙashin duburarsa. Sai take ce masa likathrati julusu duruqihi, saboda yawan zaman da yake yi ala takharij hadisa rasulu, akan yin takharij din hadisan manzon Allah. Zaman da yake yi in ya zauna ya takura da zaune saboda takharijin da yake fitar da hadisai ingantattu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya rayuwa ta haka ta kai shekara kusan 60 da wani abu shina wa hadisai hidima. Yanzu an samu wani suka ce wai duk ayyuka da hadisan, wai a bakaratun hadisai. Kuma shi wanga wanda ke wa magana huwa da za ka yi mai tambayoyi nan wurin nan da ka yi mai tambaya za ka kule shi. Sai ka tambaye shi, to ka ce a ba aiki da hadisai, da mi haka son a aiki da Alkur'ani? Zai ce eh. To Alkur'ani wa ke fassara shi? Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mu muka sabkan maka Alqur'ani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, domin kawa mutane bayanin abin da muka sabkar zuwa gare su. Manzon Allah shi ke bayanin Alqur'ani, manzon Allah shi ke fassara Alqur'ani. Maganar manzon Allah ita ce hadisi, ita kace a bari. Ko shi ya haka ta zo, da ta zo tana bayanin wasu abubuwa, tana nuna musulunci, tana nuna abi addini, abi kaza, a bar dagutu, a bar kaza, a bar kaza. Sai da tahiya ta yi tahiya, sannan an gano aibin da suka zo da shi, sannan an gano musibar da suka zo da shi, an kira jama'a su nisanci wannan abin, ba addini ba ne. To yanzu kaga an zo an ce ka riƙe Alƙur'ani, Alƙur'ani kawai za ka riƙewa, kakka riƙe komai in ba Alƙur'ani ba. Kuma shi Alƙur'anin ga an sabkan ma manzon Allah, shi manzon Allah shi ke bayanin Alƙur'ani, hadisi shi ne bayanin Alƙur'ani. To yanzu an zo yan followers da waɗanda suka yi musu liking da waɗanda suke goya musu baya, in ka kalla sai hankalinka ya tashi. Wallahi kaɗan kaɗan a Kaduna sun yi kusan mamaye wata shiya gaba ɗaya gab, gaba ɗaya sun koma yan ƙur'ani. Hazihi musiba, wagga musiba ce, wuce wuri ne ga addini, guluwi ne ga addini. Mutum shi ce Alƙur'ani ya gamsu da shi shi kaɗai, bai karɓo hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me a hujjarka? Yanzu an ce ka kawo inda Allah ya ce ayi sallah azzuhur raka'a huɗu cikin Alƙur'ani, eh, ba ka kawowa. Manzo Allah ya bayani cikin hadisi. An ce ka kawo sallar magariba raka'a uku, ba ka yi kawowa. Ah, ina an ka ce ayi zakka, a ɗebe naira kaza a ba da kaza? Allah cewa ya a ba da zakka, manzo Allah ya bayanin ragunoni in sun kai 40 suka shekara a ba da guda, shanuwa in ta kai 30 a ba da karsana, maraƙi in ya kai 5, raƙumi in ya kai 5 a ba da rago ko bunsuru, kaza kaza har su kai kaza, har su kai kaza. Hadisai suka yi bayani. Hadisan da kace a tusuwa, ya ce a tattara Buhari da Muslim da kutubu su da duk a tushe su cikin bula. Kai jama'a, waɗanga musibobi, to ina na za mu, ina na za mu na yanzu? Yan kaihi sai kaga mutum komi bai sani ba ga addini, kaga ya kara lasifika ɗakin innatai ko ɗakin matatai, kaga yana kiran ruwa kuma sai ya watsa. Kuma mutane yanzu kowa ya koma lalatacce, sai ga mutane komi na ka zo shi sai ga ana ta kallon ka, ana da ka shiga ƙasa ka gaida mutanen ka biya ce, sai hankalin ka tashi. Allah, ku diba wannan musiba, musiba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan al'umma za ta kasu kashi 73, dukkanin su gaba suna kira akan addinoni daban-daban. Manzo Allah ce dukkanin su yan wuta ne sai addini guda, abin da nake sama da ni da sahabbai. To yanzu har an kai akwai yan aljanna la shakka, su gaba ɗaya karaga suka ɗauko suna taya bisa titi, ana yi musu usur, ana yi musu kaza, sun suka ɗaya wani ya kinjine su su mutu, aljanna la shakka. Wai aljanna suka yi babu shakka. To babu babu mai kawo babu wa ke ba da aljanna? Ka zo ka shiga ƙungiya wadda ba ta da manufa, ka rasa wane ne jagoranta. To alhamdulillah, al'umma ana nan ana haskakawa, suna nan suna gane wuce wuri ga addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana matasa.
Hadisi ya tabbata daga Abu Sa'id al-Khudri, wanda ake cewa Malik ibn Sinan al-Khudri, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shina cewa ka shaidin ku da zama bakin titi. Sai sahabbai suka ce malana buddun min majalisina ya Rasulullah, ba mu da inda za mu zama, nan na wurin da muke kakkahun na wurin zaman mu, ma'ana muna hira wurin, muna tattaunawa wurin, nan muke rayuwa. Manzo Allah ce fa in abaitum, idan kun ki, to fa udu tariqa haqqaha, to ko ba hanya haƙƙinta. Qalu wa ma haqqaha ya Rasulullah, menene haƙƙin hanya ya manzon Allah? Qal, sai ke cewa na farko gabbul basar, runce idanu. In ka zauna bakin titi, ka zamo titi kake nan kake hira, to ka runce idanuwanka. Malamai suka ce nan runce idanu daga kallon haramu ake nuhi, ba ka zama bakin titi ba ka dada idanu, ba haka ake nuhi ba. A'a, runce idanu daga kallon abin da yake haramu. Abu na biyu, kaful adha, kame cutawa. Bakin titi kai ya zamo da kai za a mitin a cutar da wani, kai ya zamo a yi kulla ma wani sharri kai a gaba, kakka zamo cikin wannan in kana zama bakin titi. Abu na uku shine raddus salam, mai da sallama. In aka yi maka sallama wajibi ne kana bakin titi ka mai da wannan sallama da aka yi maka. Abu na huɗu, al'amru bil ma'ruf, horo da aikata alkhairi, sannan annahyu anil munkar, hani daga abin ki. Wannan yana cikin haƙƙin hanya. Ya ku bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisin Abu Huraira cewa ka shaidin ku da zaton mutum, ku yi mai mummunan zato, domin zato shine mafi ƙaryar zance. Duk abin da baka da tabbas a kansa kakka zargi mutum akai. Amma yanzu abin da ya bayyana ga hili, 'yan ƙur'aniyuna ba zato ba ne, ya bayyana ƙarara, sun ce a karatun hadisai, mu ko mun ce ƙarya kuka yi. Ba a gane Alƙur'ani sai ta hanyar karanta suwan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi Muhammad na kuke son ka abi, manzon Allah na kuka son kuwa kishiya, ba addinin gaskiya ne kuka zo da shi ba. Don haka wajibi ne a haskaka mutane kada su shiga cikin wannan social media su ba su goyon baya, a waye gari ranar tashin alkiyama ka rasa amsa da zaka ba Allah madaukakin sarki. Ya ku matasa, ku sani lalle kurciyarka Allah zai tambaye ka ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani ba wanda zai tsallaka siradi sai ya masa tambaya abubuwa guda huɗu. Sai an tambaye sa rayuwarsa ina ya kare ta, shekara nawa Allah ya baka, shekara 60, to cikin shekara 60 ina ya kare ta? Ka kusan akwai tashin hankali. Imamun Nawawi shekara ta 48 ya yi littafai 32. A littafi ne guda Majmu'u Sharhil Muhazzab mujalladi 82 ne. Yana da Ad-Durrul Mansur, littafi ne na tafsiri, mujalladi 9. Shina da Sharhi Sahihu Muslim mujalladi 11. Shina da Riyadus Salihin, shina da littafin Arba'unan Nawawiyya, shina da littafin At-Tibyan fi Adabi Hamalat. Duk gaba ɗaya yayi rubutu, ya karanta suwa, ya yi karanci littafai da yawa, kuma yayi waɗanga littafai shekara ta 48 Allah ya masa rasuwa. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah wanga da ba da labari shekara ta 63. A cikin shekara 63 nan yayi littafi wanda ya yi duk duniyar ilimi gaba ɗaya. Littafi nan babu inda za ka yawo sai ka shigo shi, sai ka kwashi wani kaso na ilimin ka daga shi. Na yasu littafin Majmu'u Fatawa. Majmu'u Fatawa adadi ne gaba ɗaya, in kana son ka ɗaukai gaba ɗaya da tuli ne da komi, to sitali sai ka kwantar da kujerun baya, sannan ka loda su, sannan motar ta cika, don mujalladi kusan 300 da wani abu ne. Ga Ubudiyya, Ubudiyya shahi 300 yi. An tambayi malam menene ibada, ya ce akwai aiki. Duk luga da istilahi da nassin Qur'ani da nassin hadisi inda aka yi bayanin ibada, ɗauko takarda ka rubuta. Sai da an ka kwafe takarda 300 gaba da baya akan ibada. Wai shi na wani ɗan Najeriya ka ɓaci. Akwai wanda ya ce wai in ya dawo Najeriya wai sai ya yi mai gyaran nahau. Kasa ɗan Najeriya akwai tsaurin kai da kangara saboda kaddara. Mutumin da baka gani ba, baka taɓa hira da shi, baka ma san inda ya rayu ba, shi na haka challenge, kuma yana kabari, aiki ne na alkhairi yana gudana. Ya ku bayan Allah, idan muka zo nan ƙasar mu ta Najeriya, akwai wani babban malami da aka ce ma Balarabin Hausa, Malam Abdullahi Gwandu. Wannan bawan Allah matashi ne, matashi ne, ya tasa ya tsatsanta cikin ibada, kuma ya tashi cikin bautar Allah, kuma ya yi rubutu. Kwanakin baya mun je Gombe karantar da littafansa da na magajinsa Malam Shehu Usman bin Fodio da na ɗanɗansu Sarkin Musulmi Muhammadu Bello. A wani ma'aikata a cikin ma'aikatar addini da muka shiga, Sai da muka yi takarijin littafi nasu su uku, littafi 1681. Ka rayu duk shekara ka karanta littafi guda, sai ka shekara 1600, ka dai san baka yin su. Duk Najeriya ba mai shekara 300, ko rantsuwa kai ba ka kafara. To kadiban littafan da suka yi, yana matashi ya haddace kamusu na Fairuzul Abadi wanda yake da harafi 10,000. Kuma rubutun asamin na malamin bashi, ya ce to ga littafi za a ara muna, amma ana buƙata ce gobe, sai ce a bashi. Aka bashi shi, sai ya shiga cikin ɗaki sai ya ruhi. Yana shekara 16. Malam Abdullahi Gwandu Balarabin Hausa ya shiga ciki, sai da ya yi mai kwatta hilla, ya shanye shi, ya haddace shi, ya hito ya yi sallar subahi, ya koma. Da rana ta hito kai Mamadu ya ce a ba mai littafi mun haddace shi. Ga kanan kai ka haddace caye duk zuga gaba ɗaya ga kanka, ko kure ba kai. Ɗan Najeriya yanzu yana cikin yunwa, yana cikin bala'i, amma shi zai shirya ya da a ƙwallo match ɗin wani sati. Ya ce kai, ai wallahi ka gane ni na san wanda zai cinta. Yunwa ce ta yi sai, amma yana nan yana direction ɗin da za a yi a buga ta, ya ga inda za ta yi, kuma ya ba da damar cewa ga wanda zai ci. Kai, kasan mu sai a hankali. Daga cikin aikin malamanmu akwai Nana Asma'u, ta yi rubutu sosai. Wagga wadda aka sani ɗaya Ɗan Fodiyo, matar Waziri Gidaɗo, da ita da mijin da ɗiyanta ga ta haihuwa guda ɗaya 21, waɗanda ta riƙa 10, ɗiyanta 11, dukkaninsu gaba ɗaya babu wanda ta kwal. Akwai wazirai guda biyu da suke Tambol, wanda su ma sun yi marsiya marsiya, sun yi rubutu wanda Allah ɗaya san adadin rubutun da suka yi cikin aikin da suka gabatar suwa. Ya ku bayan Allah, tashinka ka gyara tashinka kahin ka tsuha, domin malamai suka ce lokacin da mutum ya tsuha ana diba miyayo yana da kurciya. Da ka tsuha huska ka ta hara koma kwacincin, an haka za ka boli ka hanka kwance zariya, bolin ya bulbulo ma. Akwai wani malamin tafsiri wanda aka ce ma Ikrima, almajirin Abdullahi Abbas, cewa duk wanda ya tsuha yana karatun Alqur'ani, ya taso da tarbiyyar Qur'ani, Allah bai bari ya kai yanayin da zai kaskanta arzalil umri, Allah ba zai bar rayuwa ce take wannan. Ya ku bayan Allah, Allah yana cewa ya ku manzanni, ku ci daga abubuwan da muka baku, amma wannan suke na halat, ku aikata ayyuka na ƙwarai, lallai ni ina sane da abin da kuke aikatawa. Amma ku sani wannan al'umma, al'umma ta Allah yayi al'umma guda, sai dai ku sani ni ne ubangijinku, ni ya kamata ku kadaita a wajen bauta kuma ku kiyaye dokokina. Allah ce sai al'umma sai su hakakkasahu, sun kai ƙungiya ƙungiya, kowace ƙungiya tana alfahari da abin da aka gaba gare tana cewa ita ta ƙwarai, ita ce ya kamata a bi. Allah ce daga cikin waɗanda suka rarrabu cikin matasa akwai waɗannan da suka rarraba addinin su daban-daban, sun kasance ƙungiya ƙungiya. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa kowace ƙungiya kuma tana alfahari ga abin da aka gaba gare ta. Shedan ya riƙi wasu daga cikin jama'a, ya yi izgilanci da su, ya yi musu waswasi, ya nuna musu lalle addinin su ne addini na ƙwarai. Allah madaukakin sarki yake cewa lalle ka ku bi rundunonin shedan, ku saurara, lalle rundunonin shedan su ne za su yin hasara. Allah ya kare mu. Hudubar tana da tsawo kuma lokaci yayi, insha Allah nan za mu tsaya. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض الله عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وأنا معهم برحمتك وجودك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا. المحمود بجميع اللغات، القديم قبل وجود الكائنات، المحيط بعلمه بما مدى وما هو آت، يعلم السر وأخفى، المطلع على الململات، غافل الذنب والذلات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. مهلا مهلا، غدا تهشرون إلى الموقف حشرا حشرا، وتأتونه إلى الخطرات زحفا زحفا، وتقفون بين يديه أما عملتم حرفا حرفا.
وتقرب الأولياء إلى الرحمن وفدا وفدا، وتساق المجرمين إلى جهنم وردا وردا. وكل هذا إذا دكت الأرض دكا دكا، وجاء ربك والملك صفا صفا، وجيء يومئذ بجهنم أردا أردا. أما بعد، إخواني في الله، إن خطبتنا اليوم تتكلم من تحذير الشباب من الحزبيين والحزبيين. الأولى الحذر بتأديب الهب والشفقة تجاه المحقرات، ويتصف غالبا بأنه أكبر الكبائر أو أهل من المحذر، وقد يكون فضلا نوعا منه. قال تعالى: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير مهضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والغلو في الدين، فإنه أهلك من كان قبلكم لغلو في الدين. أخرجه ابن ماجه. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والجلوس على الطرقات. قالوا: وما لنا بد إنا من مجالسنا. فقال: فإن أبيتم فأعطوا الطريق حقها. قالوا: وما حقها يا رسول الله؟ قال: غض البصر، كف الأذى، الأمر بالمعروف، النهي عن المنكر، ورد السلام. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث. الشباب الإسلام، فإذا تخصص المشبه أظن أن الناس جميعا بجاه إلى هذا التحذير، سواء كان شبابا أو غير شباب، لأن الأمر يتعلل بالدين والعقيدة، فلا يتأتون فيه ولا تخصيص، ولكن تعليم. قالوا الشباب مراعاة السن مقتضى المروءة أو من أعمال سيهدر. وعلى كل حال، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وأملوا صالحا إني بما تعملون عليم. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديه فرحون. وقال تعالى: من الذين قالوا، من الذين هادوا، من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. وقال تعالى: لتجدن أشد الناس استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عظيم. وقال تعالى: أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وبهديه سيد المرسلين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.